Ya bi su, za su raba shi da hanyar Allah. Allah ke cewa zalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Wannan kuwa shine Allah da kansa, Ubangiji ku, malikin sama, malikin ku, malikin duniya da lahira, mai aljanna, mai wuta, yana muku wasiya cewa lalle ne ku dunkule ku bi Allah, ku dunkule ku bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ku nisanci bid'a da jan bid'a. يقول حبر الأمة ابن عباس رضي الله تعالى عنهما في تفسير هذه الآية. حبر هذه الأمة، صحابي من الله صلى الله عليه وسلم، دين من الله صلى الله عليه وسلم، domin dan uwa ne manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, Abdullahi dan Abbas, wanda manzo Allah yawa addu'a Allah ya fahimtar da shi Alqur'ani, ya fahimtar da shi musulunci. Allah subhanahu wataala kuma ya karɓi wannan addu'a. Manzo Abdullahi dan Abbas ya zama ɗaya daga cikin manyan manyan masana Alqur'ani, manyan manyan masana addinin musulunci. Abdullahi dan Abbas lokacin da zai fassara mana wannan ayar da ta tabbace suratul An'am aya ta 153, Abdullahi dan Abbas yana faɗa a ƙarƙashin wannan ayar, yana cewa amara Allahu al-mu'minina bil jama'a. Allah mai girma da ɗaukaka yana umarnin mu'minai cewa su dunkule su zama jama'a, su dunkule su haɗa kansu guri ɗaya, kada su rarraba. Wa nahahum an ikhtilaf wa tafarruq. Allah yana hana su daga rarrabuwa, wannan ya kwaso tashi, wannan ya kwaso tashi, wannan ya kwaso tashi, a rabu da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah yana hana mana wannan, ina so mu dunkule gaba ɗaya mu bi littafi Allah, mu bi sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan wani ya kauce ya bi wani a hanya wadda ba ta Allah ba, ba ta manzo Allah ba, kar ku kuskure ku bi shi. Ku dunkule ku bi hanya ɗaya, ita ce hanyar Allah da hanyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan abu da Abdullahi ibn Abbas ke faɗa kenan. Wa akhbarahu, kuma Allah ya gaya musu annahu innama halaka man kana qablahu bil mira. Lalle manzo Allah ya gaya mana cewa mutanen magabata sun halaka ne, wasu inda suka gabata can kamin zuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun halaka ne saboda jayayyar da suke, wal khusumati fi dinillah, da kuma husumomi cikin addinin Allah, jani'in jaka cikin addinin Allah, wannan ya kwaso, wannan ya kwaso, a ta rigima, a ta jayayya, a wannan ba ta kai mu ko ina. Menene mafita a gare mu? Shine mu bi littafi Allah, mu bi sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin idan ka ce kai eh ni mabiyin Allah ne, ni mabiyin manzo Allah ne, saboda haka ni ma ce ni mabiyin Allah ne, mabiyin manzo Allah ne, masoyin Allah ne, masoyin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Amma kuma sai aka ga ayyukan muna ƙoƙarin mu kare wasu mutane ne, ba Allah ba, manzo Allah ba, ba sunnan manzo Allah ba, ko muna ƙoƙarin mu kare ra'ayoyin wasu malamai. To wani ya nuna kenan ba Allah muka bi ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To menene ma'ana? Shine mu bi littafi Allah, mu sunnan manzo Allah. Kai kana da naka malami da ka yarda da shi, kana da taka ƙungiya ka yarda da ita, kana da taka dariƙa ka yarda da ita, ni ma ina da tau misali. To amma kuma sai Allah ya ce to in kuna so ku gane ku haɗa kanku guri guda, kowa ya ajiye nashi, sai ku zo ku bi Allah, ku bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma idan muka ce kowa zai riƙe nashi, to ba ta hanyar da za mu samu haɗin kai. Domin ni ba zan yi da in saki nawa in bi naka, kai ma ba za ka yi da ka saki naka ka bi ba. To wace hanya za mu bi mu yadda kowa a haɗa kai guri ɗaya? Shine ni in saki nau ra'ayi, kai ma ka saki naka ra'ayi, mu zo mu bi ra'ayin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, mu bi Alqur'ani. Wannan shine haɗin kai. Saboda haka wannan shine abin da Allah ke ba mu ni cewa mu zan jama'a ɗaya masu haɗa kansu guri ɗaya bisa ga sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba bisa ga ra'ayin wani ba, ba bisa ga fahimtar wani ba, a bisa ga ra'ayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bisa ga yadda Qur'ani ya nuna, yadda sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ta nuna. Wannan abin da Abdullahi dan Abbas yake so ya nuna mana kenan. Sai kuma wa akhbarahum annahu inma halaka man kana qablahum bil mira'i wal khusumati fi dinillah. Wa qala nahwa hadha al kalam Mujahid wa ghayruhu. Malaki cewa wannan mana da Abdullahi dan Abbas ya faɗa ba shi kadai ya faɗi ta ba, har da ɗaya daga cikin tabi'ai Mujahid ya faɗi wannan magana. Domin Mujahid ai shi ma kansa ɗaya ne daga cikin ɗaliban Abdullahi dan Abbas, saboda shi ma kansa ya faɗi wannan magana. Wa qad qala subhanahu wa ta'ala amiran al-mu'minina bi qawlihi. Allah da kansa ya faɗa wata aya wadda ke nuna mana da har yanzu wajibi ne mu bi littafin Allah, wajibi ne mu bi sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi zai tabbata mana son Allah, shi zai tabbata mana son manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah yana faɗa wa an aqimu dina wa la tatafarraqu fi. Lalle ku tsayar da addinin gaskiya, ku bi addinin gaskiya. Addinin gaskiya shine littafin Allah, sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Yace wala tatafarraqu fi, kada ku rarraba. Wannan ya ɗauka nashi ra'ayi, wancan ma ya ɗauki nashi ra'ayi. Dukkan ajira ra'ayin ku, ku zo ku bi littafin Allah, ku bi sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wa amarahum subhanahu wa ta'ala bi iqamati ad-din. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su muni cewa kenan su tsayar da addini wafqa sunnati rasuli sallallahu alaihi wasallam, gurgudun yadda sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna. Wa nahahum an tafarruqi wal ikhtilaf, kuma sai ya hana musu rabuwar kanu da saɓani. Yake duk da rabuwar kanu da ke gare ku da sabanin da ke gare ku wajen ruya, duk kowa ya gina shi, sai ku za ku riƙe Allah, ku riƙe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ku bi Qur'ani, ku bi hadisi manzo Allah, za ku samu haɗin kai. Wannan shine wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Kamar yadda wannan aya ke cewa an aqimu dina wala tatafarraqu.
Ku tsaye da addini, kada ku rarraba cikin wannan addini. Yan uwa, muna za mu je mu ɗan huta na mintutuka, za mu dawo da yarda Allah, sai ku biyo mu.